Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Wasu maniyata a Najeriya sun koka a bisa ƙarin farashin kuɗin aikin hajji ta bana da gwamnatin ƙasar ta yi. Rundunar 'yan sanda a Kaduna ta sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ja hankalin direbobi da su sake lura da tuƙi yayin da damuna ke sake tunkaruwa. Mutane bakwai sun jikkata, wani guda ɗaya ya mutu a sanadiyar fashewar wani bam a jihar Yobe. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar ruwan sama ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane yayin da gidaje sama da 100 suka ruguje a ƙasar Rwanda. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Litinin 24 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka ji, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Da fatan an sha ruwa lafiya. Wasu maniyata a jihar Legas sun gudanar da zanga-zangar lumana a bisa ƙara farashin aikin hajjin da hukumomi a Najeriya suka yi a bana. Hukumomi a Najeriya sun sanar da cewar maniyata za su biya naira 2,500,000 kafin samun damar zuwa aikin hajji a bana. Maniyata a birnin Legas sun yi dafifi a gidan gwamnatin jihar domin nuna rashin goyon baya akan ƙara farashin da maniyatan za su biya a bana. Wasu daga cikin maniyatan sun ce sun biya kuɗin aikin hajjinsu tun a shekarar 2019. Ba a samu damar kai su ba saboda annobar corona ta ɓullo a shekarar 2020. Maniyatan suka ce sun samu sako daga hukumar jin daɗin alhazai domin su ƙara naira 1,300,000 akan kuɗin da suka bayar a farko. Maniyatan sun buƙaci gwamnatin jihar ta sake wato ta shiga tsakani domin samar musu mafita a kan lamarin. Rahotanni daga jihar Yobe na nuni da cewar fashewar wani bam ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda yayin da wasu mutane bakwai suka jikkata. Al'amarin ya faru a Gashuwa da ke karamar hukumar Bade a daren Lahadi a wata mashaya da misalin ƙarfe 8 na dare. Fashewar bam ɗin ta firgita mutanen yankin, lamarin da ya sa ake zaman ɗarɗar a halin yanzu. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da faruwar lamarin, wanda ta ce mutum guda ya mutu yayin da mutane bakwai suka jikkata a sanadiyar bam harin. Tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibiti da ke Gashuwa domin kula da lafiyarsu. Sai dai jami'an tsaro a jihar sun tabbatar da cewar sun aike da ƙwararrun jami'ai yankin da lamarin ya faru domin tabbatar da tsaro. Harin bom na ranar Lahadi na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da mayaƙan Boko Haram suka kai wani harin bam a Gaidam ta jihar Yobe a ranar Laraban makon da ya gabata, wanda aka tabbatar da mutane 12 suka mutu. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kuɓutar da wata tankar mai makare da man fetur wanda wasu barayi suka yi awon gaba da ita. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai yau Litinin. Ya ce an kama mutane uku da ake zargi sun tafi da tankar mai wadda mai fetur ke makare a ciki kuma ya haura naira miliyan 6. Lamarin ya faru a ranar 16 ga watan Afrilun da muke ciki yayin da direban motar da yaronsa suka ɗauko tankar man daga Legas zuwa Kaduna. A binciken da 'yan sanda suka gudanar, sun gano cewar an raba man fetur ɗin a wasu gidajen mai guda biyu. Muhammad Jalige ya ce suna kan gudanar da bincike domin samun cikakken bayani daga mutanen da aka kama. A wani labarin kuma, kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Yekini Ayoku ya sha alwashin samar da sabbin dabarun aiki domin magance matsalar tsaro a Kaduna. Kwamishinan ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyara fadar Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Ahmad Bamalli yau Litinin. Ziyarar da sabon kwamishinan ya kai, wato 'yan sandan ya kai fadar sarkin domin neman saka masa albarka bisa harkiyar wasu manyan jami'an 'yan sanda. Kwamishinan ya tabbatarwa da masarauta da al'ummar jihar Kaduna, musamman yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula, cewar za a kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fuskanta ba da jimawa ba. Sabon kwamishinan ya ce zai yi amfani da sabbin dabarun aiki domin ganin an kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta ta hare-hare a faɗin jihar.
Sannan ya tabbatar da cewar za a ƙara yawan jami'an 'yan sanda a wuraren da lamarin ke faruwa domin tabbatar da tsaro. Haka kuma kwamishinan ya buƙaci goyon bayan masarauta da al'ummar Zaria da ma na Kaduna baki ɗaya domin ganin an samar da nasarar da aka tunkara a halin yanzu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ba mu labarin abin da yake faruwa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako. Ku dakace mu.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta kama wani mai safarar kayan maye da ake zargi yana da alaƙa da Abba Kyari, babban ɗan sandan da aka dakatar. Hukumar ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta raba wa manema labarai yau Litinin, ta ce ta kama wani shugaban kamfanin Malikson Group da ƙwayar tramadol ta naira biliyan 3. Mutumin da aka kama ana zargin yana da alaƙa da DCP Abba Kyari, jami'in ɗan sandan da ake gudanar da shari'arsa a gaban kotu bisa zargin hada-hadar kayan maye. Sanarwar ta ce ta daɗe tana neman Okata ruwa a jallo, sai dai ta samu nasarar kama shi a ranar 13 ga watan Afrilun da muke ciki a filin sauka da tashin jiragen sama na Legas yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Abuja. Hukumar NDLEA ta ce wanda aka kama na da kamfanin haɗa magunguna da na sarrafa robobi, kuma yana amfani da sunan kamfanin wajen safarar kayan maye. Hukumar ta ce ta fara bibiyar wanda aka kama ne tun shekarar da ta gabata bayan da aka kama kayan maye masu yawa a wajen wasu ma'aikatansa. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC ta ja hankalin matuƙa ababen hawa da su sake lura yayin da ake tunkarar yanayin damuna a bana. Kwamandan hukumar a jihar Enugu Mr. Joseph Toby shine ya ja hankalin matuƙa ababen hawan yau Litinin a jihar Enugu. Ya ce akwai buƙatar matuƙa motoci da sauran ababen hawa su sake saka idanu sosai yayin da suke tuƙi duba ga yanayin damuna da ke tunkarowa. Ya ce gudun wuce sa'a da daga cikin abubuwan da hukumar ta buƙaci mutane su rage domin hana afkuwar haɗura. Ya ce rashin kyawun hanya da kuma sauyin yanayi da damuna ke ɗauke da shi, akwai buƙatar matuƙa ababen hawa su sassauta tafiyar su yayin da suke tuƙi. Sannan ya ce akwai buƙatar masu ababen hawa su sake kula da lafiyar ababen hawansu, musamman fitilu da birki, domin tabbatar da lafiyar su. Akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu A sanadiyar ruwan sama mai ƙarfi da aka yi a ƙasar Rwanda. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da ma'aikatar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta fitar yau Litinin. Ma'aikatar ta ce lamarin ya shafi wasu daga cikin ɓangarori na faɗin ƙasar. Wasu daga cikin waɗanda suka mutu sun rasa rayukansu ne sakamakon rugujewar wasu gidaje. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai ƙananan yara da mata a ciki. Ma'aikatar ta ce mutane 13 ne suka samu rauni a sanadiyar ruwan saman, yayin da gidaje sama da 100 suka rushe a sassa daban-daban na ƙasar. Sannan ruwan saman ya shafi ɓangaren wutar lantarki, yayin da wasu kayayyakin wutar lantarkin suka lalace, sai kuma wasu gonaki da ruwan ya lalata. Gwamnatin ƙasar ta ce tana shirin, wato tana kan shiri domin ganin ta tallafa wa waɗanda iftila'in ya shafa domin rage musu raɗaɗin abin da suka rasa. Masana sun ce akwai yiwuwar samun ruwan sama mai ƙarfin gaske a ƙasar Rwanda a tsakanin ranar 21 ga watan Afrilu zuwa ranar 30 ga watan Afrilun da muke ciki. Masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin na abokanan aiki, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim Sadamu da kusa na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya karɓi ibadun mu, amin.